Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Mami ido ta goge hawaye. Na ce, "Umma, Mami ba ta yi sa'ar haihuwa ba." Ta ce duk irin kyawawan halinta, amma Bashir ya kasance shine ɗanta. Wallahi da a ce iya roƙawa mutum mutuwa, da na roƙi Allah ya ɗauki ran Bashir, ko Mami za ta huta ta samu kwanciyar hankali. Dubi fa yadda ko jijiyoyin mata na'urorin tun jiya da muka kawo ta ko farfaɗowa bata yi ba. Na share hawayen da suka taro min a gefen idona. Kuma masu sauraro, a nan muka tsaya, za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Umma ta ce addu'a za mu rinƙa yi mata, Allah ya kawo mata sauƙi, don kuwa duk wani abin da kike gani jarabawa ce daga Ubangiji, domin shi Allah na jarabtar bayinsa. Na yayi shiru ina sauraron Umma. Haƙiƙa gaskiya ta faɗa, Allah na jarabtar bayinsa ta hanyoyi da dama, don ni kaina na ga jarabawa a rayuwata. Farkon rasuwar mahaifiyata, na biyu kuma rasuwar Ya Ahmed, sannan na uku zuwa Abuja, da ba don rasuwar Ya Ahmed ba da bazan taɓa zuwa Abuja ba, balle har na ga wannan ikon Allah. A rayuwa kaf ban taɓa sanin ɗa zai iya yi wa mahaifinsa wannan fitsarar da Bashir yake yi ba. Ashe haka rayuwa a birni take? Mu muna can ƙauyen mu, mu muka san halin da muke ciki. Allah ya shirye shi, na faɗa daidai kaiwa. Amin, ina ganin sam Bashir bai ma shiryuwa ba ne ba. Nan dai na daɗe muka kuma na tuba don ban ga gaibu ba. Kamar Umma ta karanci zuciyata ta ce, "Kina shakka haka ne Sagira? Ba abin mamaki ba ne wata rana kiga ya daina duk abin da yake yi kamar ma bai taɓa yi ba. Tun farkon bai samu cikakken tarbiyya ba ne daga daɗin shi, shi yasa nace haka. A duk rashin tarbiyyar kuma duk rashin kunyar ka, idan ka raina wa wani daban bai zaka raina mahaifiyarka ba. Uwa ka fa uwa, Umma, ba abin wasa bace. Abu irin na Bashir ma yayi yawa. Duba fa a sanadiyyar halin da ta shiga, ko ta mutu ko ta rayu ba damuwarsa bace, tunda gashi har muka taho bai biyo mu ba ya ga yadda zata kasance ba." Na kwantar da kaina akan gadon da take kan fidda hawayen, tausayin Mami ya cika ni. A nan na tuno Yaya Ahmed da irin nasihohin da yake min, tare da irin tsananin ladabin da biyayyar da yake yi wa iyayensa, yana kyautata musu, yadda ya ɗauki nauyin komai nasu, komai ya samu nasu ne, amma duk da haka bai hana shi mutuwa ba. Anya zai taɓa gashi wanda ya fi Yaya Ahmed na biyayya da haƙuri? Gaskiya babu, gashi mun rasa shi har abada. Kuka ne ya tsinta ni na ƙarshe. Na daure na yi alwala, na shiga jera nafilfilu, ina neman wa Mami sauƙi gurin Allah daga ciwon da take yi, domin kuwa jarabawa da take gani. Har gari ya waye tsintar Mami bata farka ba. Umma tace naje don shirya su zuwa makaranta. Nace, "Umma, bazan iya zuwa wata makaranta ba har sai na ga Mami ta warware, amma zan je gida na canzo kaya na kuma dama wa Mami kunu mai yiwuwa ta buƙata." Na samu gidan yayi shiru, su Larai suka ruga a guje, daga ganina suka tambayi jikin Mami. Cikin damuwa na ce, "Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Ina tsammanin da sassafe zan gan ku da Malam Jalo." Sa'a ta ce, "Ai aham mun so zuwa, amma muna tsoron barin cikin gidan ne ba kowa, don ɗakin Mami a buɗe yake, kuma jiya Salihu ya ce ya ga Bashir ya shiga ɗakin ya fito da wasu abubuwa." Cikin mamaki na ce, "Har sai sata ma yake yi ne?" Sa'a ta ce, "Eh to, za a iya kiransa sata, tunda yana ɗaukar abu ba tare da ta sani ba, musamman duk radda yayi bok, wato irin Daddy baya gari, kuma Bashir na da shaye-shaye ko na bawa 'yan mata, sai ya je ya kwashe 'yan kuɗin da ko ya ɗauka wani abun da ya sanar." Na ce, "To, Allah ya kyauta. Ashe duk duniya daman za a iya samun mai hali irin haka." Na wuce ciki na ɗaura ruwan da zan dama kunu, sannan na faɗa wanka. Sai misalin ƙarfe 10:45 na safe Mami ta farka. Ni na kaɗaice a ɗakin, nayi saurin cewa, "Sannu Mami." Yake Kika ƙara da jiki. Ta kama kaina ta kalle ni tace, "Sannu baby, ke kaɗai ce?" Nace, "Eh, sun je gida amma yanzu za su dawo. Bari na ki kira doctor, daman sun ce kin tashi in kira su." Cikin sauri na miƙe zan fita. A bakin ƙofa muka karo da wani 'yan ƙoƙarin shigowa. Kallo ɗaya na yi masa na tabbatar likita ne, yana sanye da farar rigarsa ta likita. Nace masa sannu, yace, "Yauwa, sauri kike yi ne?" Na sunkuyar da kaina, daman sun ce in ta tashi ne in yi kiran su. Ya wuce yana murmushi, ya daɗe tsaye kan Mami yana mata tambayoyi cikin ƙwarewa akan aikinsa. Na zauna gefe ina kallon su, amma da na ga yawan kallon da yake yi min yasa na fita waje, don kasancewa pharmacy class ne, clinic ne, ba hayaniya, ga tsafta. Sai na zauna a wani ɗan ƙaramin falon da aka tanadar don hutawa marasa lafiya ko masu zuwa wajen su. Ga kujeru na TV, amma ni Bashir nake kallo, ba irin yadda likitan da nurse ɗin kake kaiwa da komowa cikin burgewa. Na take na ji ina sha'awar zama likita don taimakawa al'umma musulmi. Daman burin Yaya Ahmad kenan, ko na yi aiki asibiti ko koyarwa. Ban jima sosai da zuwa ba na ji ana sallama a gefe na. Na matsa tare da ɗaga kai, muka haɗa ido. Nayi saurin kawar da kaina da na ga likita ne. Ya zuba min ido yana murmushi, ya zauna kujerar da take kusa da ni ya ce, "Fine baby, ya sunanki?" Shiru na yi ban amsa ba don ban ga dalilin da zai tambayi sunana ba. Ya ɗan yi min tambaya ba tare da na amsa ba ko ɗaya daga ciki ba. Da gaji ya tashi tsaye yana cewa, "To beauty, kin fi amsa min tambayoyina, ko sunanki ban sani ba, kin min rowa. To ni sunana Dr. Ahmed Idris Mina." Sai a nan jimai ya tambayi na tafi na bi shi da kallo. A hankali na maimaita sunan Ahmed Ahmed. Na saukar da ajiyar zuciya tare da komawa wajen Mami, na fara bata kunu da farfesun kayan ciki. Ta ɗan ci kaɗan ta dube ni tace, "Nagode baby, Allah ya miki albarka." Nayi murmushin jin daɗi da yabo da albarka da kullum Mami take min. Na san ko ba komai ina sanya mata zuciya. Na wani ɓangaren jama'a da dama sun zo gaishe da Mami, amma abin takaici ban ga Bashir. Kwana 2 aka sallame ta tare da sharaɗin zata rinƙa zuwa cup bayan sati ɗaya. Allah Ahmed ya raka mu yana daɗa tunatar da Mami kan ta rage yawan tunani, idonsa kuma na kaina ƙyam har naje na tsince da wani kallon nasa. Mami ta cire hankalinta kan Bashir kamar yadda nake bata shawara, haka muma muka daina kula, ko da yake dama can ba kula sa muke yi ba. Duk wani tsoron da nake ji da na daina, don ban ɗauke shi cikakken mutum ba, kamar yadda marigayi Ahmad ya ce min kar na taɓa ɗaukar wani wanda ke raina iyayensa da daraja. Shiyasa ko da can ba hanya ban ga idon mun haɗu da rashin sanin kunyar da iska da yake bi bai ishe mu ba, sai dai yakan kawo musu manyan karnuka uku baƙaƙe wuluk da su police dog aka yi treat ɗinsu sosai. Idan mun ga mutum kamar za su cinye shi. Ɗayan Mami tayi masa magana akan karnukansa ya ce son su yake yi kuma da kuɗinsa ya siyo su, kawai ta ƙyale shi don ta san ɗaurin gindi ya samu wajen ubansa, ko ta san an fidda su daɗinsa ne da dawowa idan ya gaya masa zata sake sayo musu wasu ya zuba. Duk radda ya ga dama sai ya sake su suyi ta hauka duk su hana mu sakewa. A halin da mutum ya fita ko nan da can kai ko haushi na su ma ya ishe mutum ɓacin rai. Ga su ƙosassu, da ƙyar girkin abincin yake sawa ayi musu ko ya siyo musu irin nasu na gwangwani. Ranar Laraba na yi saurin tashi na shirya tsaf domin muna da test physics. Karyawa ma sama-sama na yi. Me zan faru ina buɗe ƙofa karnuka suka gwangwale min baki, da gudu suka nufo ni suna hauka. Nayi saurin kallon ƙofa ina ajiye zuciya, na koma ta window ina korarsu, amma kamar daɗa tunzura su nake. Suka fara tsalle tamkar za su shigo su ja ni ta window. Raina ya ɓaci kamar na yi ihu, na wurge da jakar makarantar. Me za a yi da Bashir a duniya, ɗan banza kawai. Ina cikin haka sai ga Sa'ada tsintsiya a hannunta tace, "Yau kuma tsintsiyar Bashir ya tashi, ko shara ban yi ba." Na ji tsaki nace, "Gara ke Sa'ada, shara ce kawai baki ba, ni kuwa test nake da shi yau, darasin farko. Ba irin dabarar da ban yi ba, amma fir karnukan nan sun Ƙi ko da matsawa, sai ma daɗa kusanto windon da muke tsaye suke yi. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba don tsabar takaici. Gashi daga can wajen aka ta buga gate alamar Malam Jallo ya zo kai ni makaranta. Suma masu gadi sun kallon ɗakin don tsoro, sai kawunan su zaka hango ta window suna tsuru-tsuru. Mami ta sauko ta iske ban tafi ba tace, "Baby, har yanzu kuna nan fas check ba? Gashi kince kina da physics test ko?" Nace, "Mami, karnuka." Ta ɗaga labule ta hange su dab da window sun zuba ido suna zazzalo harshe waje. Ita kanta ta san baza ta iya komai akan karnukan ba. Gashi Bashir baya gida, ko yana nan ba yadda za a yi ya je seeing ɗinsa ba tare da karnukan sun biyo mutum ba. Cikin ɓacin rai tace, "Kiyi haƙuri, gobe za mu je school ɗin tare na roƙi a baki test ɗin, kinji?" Na gyaɗa kai ita kuma ta haura sama. Na ɗaga labule ina leƙa kafin jikina kamar na shauƙin su mutu. Sa'ade kuma na riƙe da tsintsiya tana so ta je tayi shara. Can sai ga Bashir ya fito daga sitting ɗinsa da gashi da gajeren wando da bis, riƙe da wata kwalba maganin mura Benylin yana kurɓa. Sa'ade tace, "Yauwa Bashir, don Allah ka taimaka ka shigar da karnukan nan. Sagira zata tafi makaranta kuma tana da test." Ko kallon inda muke bai yi ba, bata sake maimaita maganar ba sau huɗu sannan ya kalle mu ya watsar ya ce, "Bazan kulle su ba. Me yasa ita da take son alfarma bazata roƙi da bakinta ba don miskila ce?" Raina ya daɗa ɓaci ina dai nan na roƙi ka bar su daga yau har abada. Na wuce ina kuka takaicin rashin yin test ɗina. Haka aka yini a gida ba halin fita, ko gate ba a buɗe ba. Malam Jallo ma komawa yayi, Allah ya so akwai wadataccen cefane da baza a abinci ba yau ba a gida. Sai ƙarfe 4 na yamma ya kulle su ya fita. Sai ya zamo kullum sai ya saki karnukan da safe. Har tsawon kwana 3 ban je makaranta ba, sai Mami ta yi wa Daddy waya ta sanar da shi, ko magana yayi masa oho. Mu dai mun ga yadda sakin su sai magariba. To fa da zarar magariba tayi Bashir da bai fita ko Malam Jalo ƙarfe 2 tana zai tattara ya tafi. Da Mami ta sake yi wa Daddy waya akan haka, sai ya ce ai a bar su, suna gida ne. Ni dai Allah ya isa na dinga jiya musu don ni na yi missing ɗin lesson ɗin ya wuce ni. Kasancewar mun kusan fara test, mun kusan fara exam test, wato jarabawar shiga aji biyar SS2, sai na fara maida hankali akan karatu na. Hira da su Umma na rage, koyaushe ina kwance ɗakin da book ɗina a hannu. Kamar kullum ina kwance Umma ta shigo tana fara'a tace, "Baby, Mami ta ce na yi kiran ki, tana can falo." Nace, "Amman don waɗannan jakunkunan basa falo ko?" Ta tambayi su wa kenan wa kuma banda Bashir da Fadila, don bana zan ko kallon su saboda wani irin takaicin da nake ji. Tayi dariya, "Wallahi basa falon, Mami ta ce kaɗai." Na kaɗar da kaina tare da wani baƙon banzan wayewa ba don ban ga fuskar ba. Mami tace, "Baby, kin ga Dr. Ahmed?" Bana ba tare da wani sakin fuska ba na gaishe shi, shi kuma sai washe baki yake. Mami ta umarce ni na kawo masa lemo in shiga. Na tura Umma da ababa nace ta kai masa, ni kuwa na yi kwanciya. Tun lokacin da Dr. Ahmed ya shiga zargin gidanmu, tun yana kafewa da cewa ya zo gaishe da Mami ne, har ya gaji ya fayyace mata wai yana son aure na ne, amma sam Mami bata gaya min ba, sai dai in ya zo ta aika wai naje mu gaisa. Daman can a dole nake zuwa, gashi tun da naje niyyar su kuwa kwata-kwata na daina zuwa. Daga nan ya zo sai na shiga toilet ko na ɗauki Alƙur'ani na shiga karantawa. Ko na ɗauki Ƙur'ani na shiga karatu. Ranar Juma'a da la'asar na yi wanka na shirya. Na shirya cikin tsadar pink material da yayi matuƙar karɓar ɗaya daga cikin yaduddukan da Daddy yake kawo wa Mami in ya tafi ƙasar waje. Ni kuma na kaina na san na yi kyau, na gama haɗuwa yanzu, duk wata kalar ƙauye ta gama fita daga jikina. Na dawo 'yan matan birni usuli. Ina cikin ɗaura ɗankwali a gaban madubi Umma ta shigo riƙe da baki tayi tana kallo na cike da mamaki tamkar bata san ni ba. Nace, "Kai Umma, wannan wani irin kallo ne haka?" Ta saukar da ajiyar zuciya, "Sagira, ki gode wa Allah Da irin wannan baiwa kan da yayi miki, wallahi ban taɓa tsammanin gajiya da kallon ki ba. Nayi murmushi don ni dai kaina na san kyawuna ya ɗauki kan Nada. Ina ce yaya na san ya ga yadda Sagira da ta dawo Indiya baby. Nace kai Umma, sam ba a raba ki da shirme. Tace Allah ba shirme nake ba, gaskiya nake faɗa, kuma ke kanki kin san haka ne. Af, na manta, an aiko ni fa mami tayi na kirawo ki, wai Dr. Ahmed ya zo yana falo. Na kwaɓa fuska alamar zan yi kuka. Umma tace tashi ki je har mami tayi fushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24, ku dakace mu. Sai kun ji ni masoya.